Gyara zama domin ku ji yadda jam'iyyun adawa a Najeriya sama da guda 10 suke neman yi wa Tinubu taron dangi a zaɓen shekara ta 2027. Haka zalika za ku ji abubuwan da suka cimma a taron da suka yi a jihar Oyo, wanda waɗannan abubuwa da suka cimma sun kai guda tara. Tirƙashi, muna roƙon ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda aka yi wannan tattaunawa da kuma shirin da suka yi domin tunkarar shugaba Tinubu. Yayin da zaɓen shekara ta 2027 ke ci gaba da karatowa, 'yan hamayya a Najeriya daga jam'iyyun siyasa sama da guda 10 sun karkata hankalinsu wajen tattara ƙarfinsu guri guda domin tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Yayin wani gangamin jam'iyyun hamayya da aka gudanar a ƙarshen mako a birnin Badun na jihar Oyo, jam'iyyun PDP da ADC da Labour da kuma NNPP sun yi imanin ba abu ne mai yiwuwa ba a iya kayar da shugaba Tinubu idan har ba a haɗa kai ba, saboda a cewar su yadda shugaba Tinubu ke amfani da ƙarfin mulki wajen murƙushe demokuraɗiyya. Dukkanin waɗanda suka gabatar da jawabi a taron sun yi tsokaci kan muhimmancin jingine buƙatar ƙashin kai ko ta yin takara domin ganin an yi aiki tare wajen samar da ƙwaƙƙwaran ɗan takara da zai iya jan zare da Tinubun a zaɓe da ke tafe. Mahalarta taron sun haɗar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Anambra Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da sauran wasu ƙusoshin hamayya. Jam'iyyun da suka halarci taron sun haɗar da jam'iyyar ADC da jam'iyyar PDP da Labour Party da jam'iyyar NNPP da jam'iyyar PRP da jam'iyyar Accord da jam'iyyar APM da jam'iyyar YP da kuma jam'iyyar ADP da dai sauransu. Wani abu da ya ja hankali da kuma ya sake fito da irin jan zaren da 'yan hamayyar suka yi shine sanar da aniyar su ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya da zumma wakiltar su a zaɓen shugaban ƙasar. Rabon da a ga irin wannan taron dangi na siyasa tun zaɓen shekara ta 2015, lokacin da wasu jam'iyyun hamayya suka rusa kansu tare da samar da jam'iyyar APC wadda ta tsayar da marigayi Muhammadu Buhari, har aka kai ga samun nasara kayar da PDP bayan shafe shekaru 16 akan mulki. A yanzu ma jagororin hamayya a Najeriya sun imanin hanya ɗaya tilo da za a iya kayar da APC mai mulki. Abubuwan da taron da suka yi ya amince da su. Abu na ɗaya, cewa za mu yi turjiya ga duk wata dabara ta jam'iyyar APC ta ƙoƙarin mayar da Najeriya ƙasa mai jam'iyya guda tare da fafutukar tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya. Sai abu na biyu, cewa duk matsin lamba da shirye-shiryen da jam'iyyar APC mai mulki ke yi domin tilasta shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa shi kaɗai a shekara ta 2027, za mu tsayar da 'yan takara kuma mu shiga zaɓen shugaban ƙasa da sauran zaɓuka shekara ta 2027. Sai abu na uku, cewa za mu yi aiki domin fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya a zaɓen shekara ta 2027 wanda dukkan jam'iyyun adawa za su halatta, za su amince da shi kuma su mara masa baya domin ceto ƙasarmu da al'ummar da ke shan wahala na dogon lokaci. Sai abu na huɗu, cewa dole ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Ojo Amupitan, ya sauka bayan ya nuna son kai da goyon baya ga jam'iyyar APC mai mulki. Bai kamata ya jagoranci zaɓen gama gari na shekara ta 2027 ba. Sai abu na biyar, cewa dole ne majalisar dokoki ta ƙasa ta gaggauta sake duba dokar zaɓe ta shekara ta 2026 domin cire dukkanin sassan da ke barazana ga sahihancin zaɓe kuma waɗanda suka saba da tanade-tanaden wato kundin tsarin mulki. Sai abu na shida, cewa dole ne a saki dukkanin manyan 'yan siyasa da ake tsare da su ko kuma ake gallaza musu akan laifukan da ake iya bayar da beli, tare da ba su damar amfani da haƙoƙinsu na asali na shiga harkokin siyasa da wakilci a matsayin 'yan Najeriya. Sai abu na bakwai, cewa mun ɗauki wato sababbin ƙa'idoji da INEC ta fitar a matsayin cikas waɗanda aka tsara da gangan domin kakkaɓawa jam'iyyun adawa sharuɗa da wa'adin lokaci. Don haka muna buƙatar INEC ta tsawaita wa'adin gudanar da zaɓen fidda gwani har zuwa ƙarshen watan Yuli na shekara ta 2026 da muke ciki. Sai abu na takwas, taron ya yaba wa 'yan Najeriya akan juriyarsu da kuma shirin su na yin aiki tare da jam'iyyun adawa domin 'yantar da ƙasar daga kama karya. Sai abu na tara, taron ya gode wa gwamnan jihar Oyo, Injiniya Seyi Makinde, da al'ummar jihar bisa karɓar baƙuncin wannan muhimmin taro. To masu sauraron mu, waɗannan su ne abubuwa guda tara da aka cimma a wannan taro na 'yan adawa a jihar Oyo. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment.